Sunana Muhammadu Nazir, sunan mahaifina Malam Idrisa. Shi Malam Idrisa mutumin Biri ne nan wajen Na Faɗa Local Government, amma mu a nan Gombe aka haife mu. To alhamdulillah, karatu dai lokacin muna yara, kamar yadda al'adar mu ta mu musulmai muke a arewa, duk yaron da aka haife shi in ya fara tashi bayan an masa kaciya to ana sa shi a makaranta. To mu gidanmu daman makaranta ce. Mun tashi mun ga mahaifinmu yana karantar da ilimi na addinin Musulunci. Saboda haka daga tashinmu aka shi ya fara koya mana karatu. Na ɗan taɓa karatu kaɗan a wajen mahaifina, shi Modibbo Idrisa Biri kenan. To daga baya sai Allah ya masa rasuwa. Ya rasu ina ƙananan shekaru ƙwarai da gaske. To daga nan a nan anguwarmu Jeka da Fari, to sai aka kai ni wata makaranta ta wani malami ana ce masa Malam Yahuza, shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya masa rahama. To shi kenan a nan na ɗan taɓa karatu, na yi irin babbaƙu da farfaru, muka yi karatun Ƙur'ani dai ba na mantawa har na kai ko izu 5 ne. To daga nan kuma akwai wana Malam Amadu Idrisa, wadda shi ma Allah ya masa rasuwa, shi kwanan nan ma ya rasu bai daɗe ba, Allah ya masa rahama. Bayan mahaifin namu ya rasu, shi ya ci gaba da tarbiyyar mu da jibintar lamarin mu. To shi sai ya kai ni wata makaranta ta Alhaji Baba Manu, ana ce masa ABM. Akwai makaranta da ya yi ta karatun Alƙur'ani. To sai aka kai mu wajen, aka sanya ni a ajin Malam Magaji. Shi ma Malam Magajin ya rasu, Allah ya masa rahama. A nan muka yi karatun Alƙur'ani a wurin shi Malam Magaji har muka sauke, kuma muka fara karatun furu'a kamar yadda aka saba a nan arewacin Najeriya. Mun karanta ƙawa'idi a wurinsa da Ahalari da Ishimawi har Izziya. To daga nan shikenan kuma sai muka bar wannan makaranta, sai kuma muka shagaltu da karatun boko. Shi wannan wanawa Malam Amadu Idrisa da shi sai ya sa ni a wata makaranta Central Primary School. A nan na yi firamare har na gama. Da na gama kuma daga nan shikenan sai na tafi Science School. Na je na yi aji 3 a Science School. To lokacin ana yin irin 6334 ɗin nan. To sai aka tura muka yi jarrabawa, sai muka tafi wata makaranta da ake ce mata Comprehensive. Sai kuma na bar wannan layin kuma sai na koma kuma makaranta, na je na yi, na koma na je na yi Islamic Studies kenan, amma in Arabic. To da na taɓa na gama kulliya ake cewa. To daga nan kuma sai na yi diploma a wata makaranta ta Binu Sale, ita ma diploma ne na Arabic muka yi shi. To daga nan kuma akwai university ta Maiduguri ta buɗe wani reshen ta a nan Gombe, a nan cikin makarantar FC. To nan muka je mu muka yi digiri ɗinmu a ɓangaren lugar Arabiya. To wannan abin da ya shafi ɓangaren wannan layin kenan. To amma kama abin da ya shafi karatu na gida, to akwai malamanmu da muka dinga karatu a wurinsu, karatun zaure kenan. Babban malami na wadda na fi amfanuwa da shi da yawa babu kamar Malam Amadu Waziri. Shi Malam Amadu Waziri wani babban malami ne sananne a nan Gombe, Allah ya masa rasuwa. Na taɓa karatu a wurinsa, na yi risala, na yi askari, har muhtasar na taɓa a wurinsa. To daga nan akwai wani malami ana ce masa Malam Audu, shi har yanzu yana raye a nan Jeka da Fari. To shi ma na koma wurinsa, na fara yin karatun tafsirin Alƙur'ani. Sannan daga nan na ci gaba da karanta muhtasar a wurinsa. To daga nan ma sai na koma wajen wani malami a can Tudun Wada, ya rasu, Malam Musa sunansa. To a wurinsa na karanta, na ƙarisa tafsirin Alƙur'ani, na karanta Muwatta Malik a wurinsa. To daga nan shi ma sai Allah ya masa rasuwa. To sai na koma wajen wani malami na, Malam Bashir Halifan Modibbo Jabbo, wadda yake Jeka da Fari nan bayan police station. To a wurinsa na sake maimaita tafsirin Alƙur'ani, sannan na karanta wasu littattafai dai wadda suka shafi addinin Musulunci. Sura da tafi bani wahala, lallai a cikin Alƙur'ani Izas Sama'un Shaqqat, wannan ta wahalar da ni da gaske. Ina tunawa na sha bulala a wurinta a wajen malaminmu Malam Magaji na Loddo. Tana wahalar da ni lokacin kafin in samu ta zauna mu.
Lallai ni duk cikin Alƙur'ani, duk Ƙur'ani yana mun daɗi, amma ba surar da na fi jin daɗinta nake ji in ana karanta ta in dinga jin zauki a jikina irin Wan Najmi Iza Hawi. Wan Najmi ina jin daɗinta, kuma in ana karanta ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake magana da Manzon Allah, to ina jin shauƙi a cikin zuciyata ƙwarai da gaske. Da ita da Ar-Rahman Allamal Qur'an, ita ma ina jin daɗi in ana karanta ta. Eh, ina ganin abun farin ciki da ya same ni a rayuwata wadda ba zan iya mantawa da shi ba shine wato wadda dai zan tuna da yake abubuwan da yawa farin cikin sun yi an yi ta haɗuwa da su, amma dai farin cikin da na fi haɗuwa da shi wadda na yi murna babu lokacin da na sauke Alƙur'ani. Aka zo aka mana saukan karatun Alƙur'ani, muna nan da yawa yara a cikin masallacin ƙofar Sarkin Gombe nan. To wannan ina tunawa ina jin daɗin wannan abun ƙwarai da gaske. Na biyu kuma farin cikin da ya fi wannan lokacin da na samu tafiya umra, na je na ziyarci Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, na ga gani dai yau ni Naziru ni ne a tsaye akan raudar Manzon Allah. To na ji daɗin da ban taɓa jin daɗi irin wannan ba. Eh, lallai abubuwan da ba zan iya mantawa da shi a rayuwa ba babu kamar rasuwar mahaifiyata. Saboda mahaifiyata bayan mahaifina ya rasu ina yaro, shekaruna ba su wuce 9 ba, ita mahaifiyar muka yi ta rayuwa da ita har Allah Ubangiji ya sa na kawo manzili na girma, har na yi aure har na haifi yara. To ita sai ta dawo, na zo na ajiye ta a gidana da ita da yatta muna zaune tare. To ina jin daɗi kullum in na je masallaci da asuba na yi sallah in dawo in zo in shiga ɗakinta in tsuguna in gaishe ta, ta samun albarka. Ina jin daɗin wannan abu ƙwarai da gaske. Sannan idan na fita na tafi can masallaci na Isa Gwamna, akwai wani masallaci can wajen Gamman House da nake limanci a wurin. To ba za ta yi bacci ba, ko kuma in na tafi taron maulidi a cikin gari nan, to kafin in dawo duk dare idan na zo zan same ta ba ta yi bacci ba. Ina fon ɗin mota na zan same ta a tsaye a bakin gate ɗina. To kwatsam sai Allah ya mata rasuwa. To wannan abun na ji shi a cikin zuciyata, ba zan iya mantawa da shi ba. Allah ya musu rahama. Wato abin da yake faranta min rai a rayuwa babu kamar in ji ana yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wani littafi wadda Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu ya rubuta shi, ana ce masa diwani. To idan ana karanta diwanin nan yabon Manzon Allah ne, to sai in ji sai in rasa a ina nake saboda jin daɗi. Akwai kuma Alburda ta Imamul Busiri, ita ma ina jin daɗi ƙwarai da gaske in ana karanta ta. Eh, gaskiya ni abincin da na fi so babu kaman amun irin gwate. Akwai wani abinci da muke ce masa gwate a nan, a haɗa shinkafa da alayyaho da dankali a haɗa haka, to ina jin daɗinsa ƙwarai da gaske. Eh, ba abin da yake ebe min kewa in ba karatu nake ba, ba sallah ba, irin in fito da safe in zauna a ƙofar gida akan dakalina. Akwai makarantar Alƙur'ani a ƙofar gidana, in ji yara ƙanana suna ta karanta Alƙur'ani. Wannan abu yana ebe min kewa, ina jin daɗi da gaske. Eh, gaskiya ina da iyalai, ina da mata wajen guda uku, ina da 'ya'ya kuma da yawa. Yanzu yarana aƙalla ina ga sun kai 20. Babban burina in cika da imani. Wannan shine burina kawai. In samu lokacin da zan mutu in cika da imani, in cika da kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ba ni da burin da ya wuce wannan.